Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai sauka a gida Najeriya, inda za ku ji mu da rahotanni waɗanda suke fitowa daga tarayyar Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mana cewa NLC ta zargi gwamnatin Najeriya da shirya kai mata hari. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Magafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya wato NLC ta zargi gwamnatin Najeriya da shirya kai mata hari. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC ta zargi gwamnatin ƙasar da kitsa kai wa 'ya'yanta hari a lokacin zanga-zangar da ƙungiyar ta shirya gudanarwa a faɗin ƙasar a ranakun 27 da kuma 28 ga watan nan da muke ciki. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta na ƙasa wato Comrade Joe Ajaero, NLC ta zargi gwamnatin ƙasar da shirya amfani da wata ƙungiyar farar hula mai suna Nigeria Civil Society Forum wato NCSF wajen kai wa 'ya'yanta hari a lokacin zanga-zangar lumana da ta shirya wato gudanarwa. NCSF na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da gwamnati ta ɗauki nauyinsu kuma za ta yi amfani da su don kawo cikas ga zanga-zangar lumanar da 'ya'yan ƙungiyarmu suka shirya don nuna adawa da yunwar da ƙasarmu ke ciki, in ji Comrade Ajaero. Ƙungiyar ta ce tana son gwamnati ta fahimci cewa zalunci kan 'ya'yanta ba shi ne zai yi maganin halin matsin tattalin arziki da yunwa da ƙasar ke ciki ba, kamar yadda gwamnati ta yi a Minna da wasu wato biranen ƙasar, inda ta riƙa harba hayaƙi mai sa ƙwalla wato da dukan mata tare da kulle su kawai don sun nuna damuwarsu kan yunwar da ke damunsu wato a faɗin ƙasar nan. Bai kamata a ɗauki nauyin wasu don hana mutane bayyana wato abin da ke damunsu ba. Bai kamata a tarwatsa waɗanda ke kukan yunwa da alburushi ko hayaƙi mai sa ƙwalla ba, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Ƙungiyar ta kuma jaddada aniyarta na gudanar da zanga-zangar da ta shirya yi a faɗin ƙasar a ranakun da ta tsara yinsa. A don haka NLC da sauran ƙawayenta wato za mu gudanar da zanga-zangar da muka shirya yi don nuna adawarmu kan tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki da rashin tsaro da ƙasarmu ke fuskanta, in ji Ajaero. A matsayinmu na 'yan ƙasa muna da 'yancin gudanar da zanga-zangar, kuma tarihi na nuna cewa a koyaushe zanga-zangar mu ta lumana ce, sai dai a inda gwamnati ta haddasa wato hargitsi, in ji Ajaero. A baya-bayan nan dai hukumomin ƙasar sun riƙa kira ga ƙungiyar ƙwadagon ta jingine zanga-zangar da ta shirya gudanarwa kan tsadar rayuwa a ƙasar. Ko a makon da ya gabata ma hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta yi kira ga ƙungiyar NLC ta dakatar da zanga-zangar saboda dalilai na tsaro. Haka shi ma ministan shari'a na ƙasar wato Lateef Fagbemi, cikin wata wasiƙa da ya aiki wa lauyan ƙungiyar ƙwadagon wato Femi Falana, ya yi kira ga ƙungiyar ta jingine zanga-zangar da ta shirya yi a faɗin ƙasar. To sai dai a cikin wasiƙar martani da lauyan ya aike wa da ministan, ya buƙace shi da samar da jami'an tsaro da za su bai wa 'ya'yan ƙungiyar kariya a lokacin zanga-zangar lumanan. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar ta saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode, bisala.